إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 18 ga watan huɗu shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komai ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin suratul Nisa'i. Jiya mun kwana ne a ƙarshen aya ta ina ga 50 daidai ko? Na kuje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. A jiya mun ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake jawo hankali ko yake tambaya na istifham na wato inkari dangane da mutanen da suke ƙoƙarin tsarkake kansu. Duk da ayan ce magana ne ko dalilin saukanta akan Yahudu ne, suna cewa nahnu abna'illahi wa ahibba'uhu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, da dai ire-iren waɗannan. Allah ta'ala ce ba za ka yi mamakin waɗannan mutane. Duk da yake wannan shine sabab na saukan wannan aya, sai dai malamai na cewa al'ibratu bi, wato al'ibratu, malamai suna cewa abin lura dangane da wato ayoyi na Alkur'ani ko nasoshi na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ibra sun ce bi umumin lafzi ne la bi khususis sabab. Wato ana lura da lafazin yanda ya gami, ba wai akan menene ayar ko hadisin ya sauka ko yake magana. Ina fata mun gane. To Allah ta'ala ya ce unzur, duba ka gani ya kai mai karatu ko kuma ya kai mai sauraro. Kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, yanda suke kirkiran ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kafa bihi, kuma da wannan abin da suke ya isa ya zama isman mubina, zunubi wanda yake mai girman gaske. Matsayin da Allah ta'ala bai baka ba ka ce ya baka, abin da baka da shi ka ce kana da shi, wannan zunubi ne ba. Allah ta'ala kare. Na daga cikin zunubi wato kai kanka inda Allah ta'ala bai kai ka ba, ko ka rinka nuna kai na musamman ne alhalin ba haka Allah ya yi. Ina fata mun gane. Ga wata mata, wata abin nan, ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa muna mu abin nan mu biyo ne a wajen mai gidanmu, wato mata ne kamar ka ce kishiyoyin juna. Ɗaya ta je ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, ya halasta ta sai wani abu ko ta sa wani abu ta gaya wa ‘yar uwan ko ta faɗa wa duniya mai gidansu ne ya sai mata. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba ta amsa sai ya ce mai kwalliya ko mai tufafi, wato da tufafin ƙarya, kalabi da saubin zuwa ko wato mai alfahari da abin da ba a bashi ba, to.
Kamar mai sa tufafin ƙarya ne. A shahid a nan, duk abin da ba ka da shi, to kada kai ƙaryan shi. Kuma duk abin da zai sa ya zan kai a ce na musamman ne, to kar ka yi shi. Shi yasa kuke gani hatta a wajen ma'isha, abin da ya shafi rayuwa, wajen abinci, wajen sutura, wajen abin hawa, wajen abin nan, to ka zan mutawassit. Kar ya zan kana sa tufafin da zai rinka kai ka ya baro. Kar ya zan kana hawa irin abin hawan da za ta kai ka ta baro. Menene kai ka ya baro? Daga lokacin da ka zan one in town, riga ba mai irin naka, ko gida ba mai irin naka, ko mota ba mai irin naka, to shike da an shiga wani layi ko shedan zai fi samun dama da galaba. Allah ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce:
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah ta'ala ya ce: alam tara, baka gani ba, shi ma dai irin wannan istifham nan kamar wanda ya gabace shi. Ila alladhina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi, su ne dai Yahudu da. Amma tare da cewa suna da ilimi, Allah ta'ala ya saukar musu da littafi, ya aiko musu da annabi, amma tare da haka yu'minuna bil jibt, suka ki aiki da littafin nan, suka koma suna imani da aljibtu wa tagut, suna imani da gumaka, suna kuma imani da bokai. Wa yaquluna lil ladina kafaru, har ma idan suka samu dama sai su ranka cewa waɗanda suka kafirta, ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Sai su ce kun ga waɗannan sun fi more hanya, sun fi shari'a akan tafarkin ƙwarai sama da waɗanda suka yi imani. Wato ana ba da labari cewa anna jama'ata min al-yahud, wasu jama'a cikin Yahudawa, minhum Ka'ab bin al-Ashraf, cikin su akwai wannan abin nan katafaren da Yahudan nan, wato Ka'ab bin Ashraf wa Huyay bin Akhtab. Waɗannan mutane zahabu ila Makka, wato sun tafi garin Makka, yahzabuna al-ahzaba li harbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kai su garin Makka shine dan su wato su tattauna da mutane, su kafa ƙungiyoyi da rundunoni wanda za su ƙaru su yawa don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazalu Makka, lokacin da suka sauka a garin Makka, qalat Quraish, sai Quraishawa suka ce nas'aluhu, waɗannan baƙin da suka zo suka bin al-Ashraf, duk duniya ta san cewa malamai ne su a duniyar Yahudanci. Ina fata mun gane. Suka ce mu je mai musu fatawa, fa innahum Ahlul kitabi, su Ahlul kitabi ne, mai musu tambaya an dinina wa dinin Muhammad. Mu je mai musu tambaya tsakanin addinin mu da addinin Muhammadu, ayyahuma khair, wanne ne yafi alheri? Kun fahimci maganar? Wato mashirakan Larabawa su ne suke cewa a tambayi Yahudu, wai Yahudu su yanke hukunci tsakanin musulmi da su maguzawa, wanne ne addinin shi yake kan daidai? Fasalu, suka koje sai suka tambaye su. Faqalu lahum, sai su Ka'ab bin al-Ashraf da sauran sai suka tambaye shi, suka tambaye su. Wato bayan sun tambaye su ne, ku ba mai a cikin addinin naku, kuma me addinin Muhammadu? Suka yi masa bayani, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Da Muhammadu ya zo ya raba zumunci, ya raba mata da miji, ya zo da sababbin abubuwa. Buɗe bakin suka bin al-Ashraf kawai sai suka ce ai dinukum khairun min dini Muhammad. Sai addinin ku yafi addinin Muhammadu, wa antum ahada minhu, kun fi shi shari'a. Kun gane ku? Wa mimman taba'a, sannan kun fi wanda suka bi shi shari'a, wato kun fi wanda suka bi shi shari'a. Fa anzalallahu, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Alam tara ila alladhina, wato ba za ka gane ba, ba za ka yi mamaki ba zuwa ga mutanen da utu nasiban, an ba su wani kaso min alkitabi na littafi, amma yu'minuna bil jibt, suka koma suna imani da jibt. Menene jibt kuma menene dagutu? Kun gane? Malamai suka ce aljibt ana nufin as-sahir, wato matsafaci ko kuma mai sihiri.
A yaren mutanen Habasha idan an ce jibt, abin da ake nufi da shi kenan. Wa tagut, shi kuma ɗagutu ana nufin alkahin, ana nufin boka. An Ibn Abbas, an samu daga Abdullah dan Abbas wa Ubay bin Jubair wa Abil Aliya, dukkan wannan su abin da suka fassara, idan an ce at-tagutu ana nufin boka, alkahin. Idan an ce aljibtu ana nufin wato mai sihiri. Wa qala Umar, Umar dan Khattab, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, sai ya ce aljibtu as-sahir wa tagut ash-shaytan. Yace idan an ce aljibt ana nufin matsafaci, masihirci, shi kuma tagut ana nufin shaitan. Wa qala Malik, Imam na Malik ya ce at-tagutu, in baka san ɗagutu ba, shine ma ubida min dunillahi, shine duk wanda ake bautawa koma bayan Allah. Wakila, wasu malamai suka ce kai, aljibtu da ɗagutu dai kuma kullu ma ubida min dunillahi aw muta'in fi ma'asiyatillah. Suka ce duk wanda ake bautawa ba Allah ba, ko kuma duk wanda ake wa da'a a cikin saban Allah, to ya zama jibt ko kuma ya zama ɗagutu. Kun gane ko? Allah ta'ala ya kare. Malam abin nan yake cewa wa hadha hasan, wannan fassaran kuma yana da kyau, ko kuma ma shi yafi kyau, in ji Malam Abubakar bin Jabir al-Jazairi, Allah ya masa rahama. Kun gane ko? Allah ta'ala ya kare. To kaga a nan su wane ne jibt, su waye dagutu? Su ne waɗancan Yahudin da aka suka je suka suna ba da fatawa. Kun gane? Wato su suka abin al-ashar. Allah ta'ala ya shaitar da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ya ce ula'ika, wancananka waɗancan mutane, alladhina la'anahum Allah, su ne wanda Allah ya tsine wa albarka. Kun gane ko? Domin duk wanda zai ce ga wani addini da ya fi addinin Annabi Muhammad, ko duk wanda zai ce ga wasu mutane da shari'ansu ya fi shari'an sahabban Annabi Muhammad, wannan mutumin rashin kirkin shi ya isa, tsinewan shi ya isa. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce ula'ika, wancananka, sai dai zamirin ya'udu ila Ka'ab al-Ashrafi ko kuma ya'udu ila wato mushrikil arab. Shin wannan da aka ce ula'ika, wancananka, ana maganar lamirin yana komawa ne zuwa ga Ka'ab bin al-Ashrafi ko yana komawa ne ga su mushrikan da suke neman fatawa? Duka dai ga ufa talib wal matlub, da wanda ya ba da fatawar da wanda aka ba fatawar, dukkan su sun saki layi. Saboda haka la'anahum Allah, Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Ainihin kalmar la'anu ana nufin albu'd, shine a nesanta mutum barin rahamar Ubangiji. Idan aka ce wani tsinanne ne, wato ana nufin Allah nesanta ya daga rahamarsa. Idan ka ce Allah ya tsine ma wani, kana cewa ne Allah nesanta shi daga rahama. Allah ta'ala ya kare. Wannan yasa kuke ganin ya tabbata cikin hadisi, manzala ce ni kan ba a aiko ni in zan mai yawan tsinuwa ba. Lam ub'ath la'an, ne ba a aiko ni in zan mai yawan tsinuwa ba. Ko aka tsine mataguwa a hanya, aka tsine ma raƙuma a hanya, Annabi ya ce tunda an tsine mata ba za mu tafiya da tsinanna ba. Allah ya kare. To amma sai ka ji Allah ta'ala da baya son yawan tsinuwa, manzo Allah da baya son yawan tsinuwa, sai gashi Allah ta'ala ya ce waɗancan la'anahum Allah, Allah ya tsine musu albarka. To kaga laifin su ya isa. Allah ta'ala ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yal'anillah, wanda kuma duk Allah ya tsine wa albarka, to ya gama tambadewa. Saboda haka falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa samun wani mataimaki gare shi wanda zai kai shi ga gaci ba, tunda dai Allah ya tsine mishi albarka. Allah ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Sai Allah ta'ala ce am lahum nasibun min al-mulk, ko abin da ya ɗauke su suke irin wannan takadarancin, suna da wani rabo ne na mulki. Saboda haka tunda suna jin mulki na hannunsu, Fa idan la yu'tuna an-nasa nakira, ba za su iya samma mutane wani kaso na mulkin nan ko mun kankantarsa ba. Jiya muka gama magana akan naqir, ko muka ce abubuwa guda uku ne Allah ta'ala su da yawa yakan ba da misali da su, wato saboda haƙara, saboda ƙanƙantarsu da kasancewarsu ba a bakin komai ba. Muka kawo maganan kitmir, muka kawo maganan naqir, ko sannan muka kawo maganar me fati. Kun gane ko? Dukkaninsu wadai ko dai ya zan zare na bayan dabino, ko wannan fata na bayan dabino, ko kuma wannan ɗan kwasban da ke wato tushen dabino. Duk kaga dai dukkaninsu ba wani abu ba ne. To shine nan Allah ta'ala yake cewa am lahum nasibun minal mulki, ko suna jin suna da wani kaso ne na mulki. Saboda haka kuma wannan mulkin ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, Allah ta'ala ya fifita shi, Allah ta'ala ya mutunta shi, ya ɗora shi a saman kowa. Saboda haka suke jin su inda mulkin su ne ba za su iya bari wala yu'tuna nasu nakira, ba za su iya ba mutane daidai da gutsin dabino ba. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce am yahsuduna
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ai wato ma'ana law kana lahum nasibun min al-mulki, da a ce suna da wani kaso na mulki, sarauta ko kuma mulki nasu ne. Fa idan la yu'tuna nasa ko la yu'tuna ahadan miqdara naqir, daidai da gutsin dabino ba za su iya samma wani ba, saboda me? Li farati bukhlihim, saboda tsananin rowarsu. Mun gane ku? Allah ta'ala ya kare. Shi yasa na daga cikin sifofin Yahudu akwai rowa. In kaga sun saki kuɗi to ga wani abu ne wanda zai kai ga fa'idar rayuwarsu. Allah ta'ala ya kare. Shi ne sai Allah ta'ala ya ce ai am yahsuduna nasa, ko suna mutane hasada ne. Annasa a nan ana nufin Annabi Muhammad. Ko hasada suke wa Annabi Muhammad. Am bi ma'ana yana iya zama bal, ba wai wani abu ya sa su gaba da jayayya da Annabi Muhammad ba face hasada. Kamar yadda wata aya ta faɗa, suna hasada, suna faɗa da Annabi ne, suna ja da Annabi ne, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Duk abin da suke na kutun gwila musulunci hasada suke wa Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya kare. Shi yasa hasada mugun ciwo. Malamai suka ce kalmar hasada shine attaman, wato buri na zawali ni'mati al-ghayr. Ka ranka burin wata ni'ima da Allah ta'ala ya wa dan uwanka, wannan ni'imar ya gushe ko da ko kai ba za ka samu. To wannan shi ake cewa hasada. Kuma cikin wato matakai na hasada, wato babu wanda ya kai mu wannan muni. Shine kana burin hasadan ya gushe ko da ba za ka samu. Akwai alaman ɗan dama-dama wanda shi yana fatan hasadanta da ni'imar ta da wajen shi. Shi ko wannan kaga ɗan a fasa ne kowa ya rasa. Allah ta'ala ya kare. Saboda haka wannan yana daga cikin amradul qulub, yana daga cikin manya-manyan cututtuka na zuciya wanda kowa na da shi, sai dai ya roƙi Allah ta'ala ya kare shi, Allah ta'ala ya tsare shi. Nan ce kowa na da shi. Wato hadisi ne ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake salasun la yaslimu minhunna ahad. Yace abubuwa guda uku babu mutumin da ke kukuta daga kansu, daga gare su. Cututtuka guda uku, la yaslimu minhunna ahad, ba mahalukin da ya kukuta barin su. Na ɗaya ya ce alhasadu, sannan at-tiyaratu. Alhasadu, at-tiyaratu, wato hasada da kuma camfi, sannan kuma menene na uku na manta? Na azzann. Barakallahu fi. Abubuwa guda uku, alhasadu wa tiyaratu wa dhann, duk kowa na da shi. Shi yasa da Annabi ya magana, sahabbai suka ce mal makharaj ya Rasulullah? Tunda dai Annabi ya ce kowa na da shi, to me mafita? Me mafita?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da hasada, yace idan idza hasatta, har idan cutan hasada ya taso maka, to kar ka bi abin da zuciyarka ke raya maka ko ke umurtanka akan hasada nan da kake. Mafi ƙanƙantan matakai na hasada shine jin haushin ni'imar da Allah ya mu. Daga lokacin da Allah ta'ala ya ma wani ni'ima sai ka ji baka ji daɗi ba, alama ce ta hasada. To yanda za ka magance wannan, kai ta ƙoƙarin kana roƙon Allah ta'ala raba ka da shi, kai ta ƙoƙarin kau da kanka akan wannan. To mataki na biyu, da zaran ka ji baka ji daɗi ba a zuciyanka, fuskanka sai ya fara ƙoƙarin nuna. Mataki na uku, bakinka sai ya fara ƙoƙarin furta. To daga lokacin da zuciya ya riƙe, fuska ya nuna, baki ya faɗa, to sai kuma ya koma cikin zuciya sai ya zauna. Daga nan sai hikidu ya taso, sai a waye gari kana kulle mutum. To har a haka in baka ɗauki mataki ba, daga nan kuma sai ka fara sa'ayi. Da kaga kana zaune ne kawai, yanzu kuma sai ka fara bin matakai, to waya za a yi a raba shi da wannan abu. To wannan daga nan ne za ka ga har yakan kai da a raba mutum da rayuwar shi, a raba mutum da sana'arsa, a raba mutum da duk wani abin da ya mallaka. Dukkan waɗannan hasada ce. Annabi ya ce to idan irin wannan abin ya taso maka, ai zuciya za ta ce ka daina magana da shi, ka ce to sai ka yi. Zuciya za ta ce ka yanke mishi, ka ce to sai ka yi. Ina ba da magana. To da haka da haka kana neman taimakon Allah, sai Allah ta'ala ya raba ka da shi. Idan ma Allah ta'ala bai raba ka da shi ba, ya zame maka, ya bar maka wannan a matsayin ɗabi'a, amma kana faɗa da abin, to Allah ta'ala ba zai kama ka da wannan laifin ba gobe kiyama. Dan kullum kana addu'a, rabbana la wala rabbana wala menene la tu'akhidna in nasina aw akhtana, kana cewa kuma wala tuhmil alaina isran kama hamalta ala allazina min qablina, kana cewa wala ta menene wala tuhmilna ma la taqata lana bi, abinda baka da daƙa ba za ka iya ba, Allah ba zai kama ka da shi. Sannan ya ce idza tatayyarta kuma fala tarji, idan kai canfi kuma maganin shi, Annabi ya ce to kar ka dawo. Annabi ya ce man radda haqiyarsa bakar ashraka ko wanda duk canfi yasa ya koma gida, ko shi'amci yasa ya koma gida, ko ya daina ya fasa aikata abin da ya ninya, to yayi shirka. Saboda ka koda zuciyarka ta kudurta wani abu akan wani abu da yake faruwa, ko kana kallon da zaran ka ji kaza to kaza zai faru, ko da zaran ka kwanta kai mafarkin haɗari to gobe tafiyar nan akwai matsala. Ina ba da mun gani.
Na'am.
To ko da ka yi mafarki da daddare, safe kai ka dogara ga Allah ka tafi. Ina ba da mun gani. To sannan ya ce idza zananta fala tuhaqqiq. Na uku, idan zato, mugun zato ya zo maka a zuciyarka game da dan uwanka, to kar kai ƙoƙarin sai ka tabbatar. Ina ba da mun gani. Allah ta'ala ya taimake mu. To saboda haka hasada mugun ciwo. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli. Wato Abdullahi dan Abbas ya ce hasadun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala nubuwa. Yahudu wato sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada akan annabci. Wa hasadu ashabahu ala al-imani, kuma sun masahabban annabi sallallahu alaihi wasallam hasada akan imani. Wal ma'ana, sai zan ma'anan ayan, bal wato ayahsuduna an-nas wal mu'minuna ala an-nubuwati allati faddala bihi Muhammad. Wato suna hasada ne wato ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi da mummunai wanda Allah ta'ala ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi, wa sharrafa biha al-arab, kuma ya ɗaukaka Laraba da shi, wa yahsuduna al-mu'min, wato ya ɗaukaka Annabi Muhammad akan Larabawa, wa sannan wa sharrafa biha al-arab, wa yahsuduna al-mu'minuna am wa yahsuduna al-mu'minuna ala Ziyad al-izz wa tamkin, kuma suna yi wa mummunai hasada akan ƙara samun izza da kuma makana a bayan ƙasa. Allah ta'ala ce in dai wannan suke hasada suke, to su sani faqad atayna ala Ibrahim alkitab.
Ɗaukaka da annabci ba Annabi Muhammadu ne farko ba. Hatta wanda suke jingina kansu zuwa gare shi, shi Annabi Ibrahim, ba sukan ce Annabi Ibrahim nashi ba ne, nasu ne ba? To shine Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitab, hakika mun baiwa mutanen gidan Annabi Ibrahim littafi, wal hikmata, sannan mun bashi hikima, mun ba su hikima, wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki wanda yake mai girman gaske. Me yasa ba su yi ma waɗancan hasada ba sai suka zo suna ma wannan hasada? Kun gane ko? Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Wa minhum, cikin Yahudawa dai, man amana bihi, akwai wanda ya imani da Annabi Muhammad, sai dai ba su da yawa. Shi yasa akan ce Yahudu tuba babu. Cikin Yahudawa akwai man amana bihi, ai man amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato cikin Yahudu akwai wanda suke imani da Annabi Muhammad. Mala ya ce wahum qillatu qalil, amma su ƴan kaɗan ne. Wa minhum, cikin su kuma man a'rada falam yu'min, cikin su akwai wanda ya bijire bai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ce bi wa kafa bi jahannama sa'ira, wato jahannama ta isa ta zama wuta mai ruruwa ga duk wanda bai imani da Annabi Muhammad. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, babu wani ba Yahudi ko ba Nasari da zan zo in ji manzo da sama ce zan bayyana bai imani da ni ba face sai ya shiga wuta. Wannan ita ce ka'ida. Mun gane ko? Allah ta'ala shi ya tada mu. Sai Allah ta'ala ya ce
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wato wanda ba su imani da Annabi Muhammad ba ke. Innal ladhina kafaru bi ayatina, suka kafirce wa ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, Allah ce da sannu nuslihim, za mu shigar da su wata irin wuta. Allah ta'ala ya ce naran, ya yi shi nikira, wato ta'ziman, dan girmama sha'anin wuta. Wato wata irin wuta ce mai tsananin zafin gaske. Idan aka sanya su a wutan, kullama nadijat juluduhum, wuta ne mai cin jiki ya nunar da jiki. Duk lokacin da fatan jikinsu ya nuka ya nuna, Allah ta'ala ce baddalnahum juludan ghaira, sai mu musanya musu da wani fatu ba waɗannan ba. Menene hikimar canza musu wani fatin? Liya zuqul azab, dan su dandana azab. Ai kullaman shawat juluduhum wa ihtarakat ihtiraqan taman, duk lokacin da aka sa ɗan wuta a wuta, fatan jikin shi ya ƙone ƙurmus, baddalnahum juludan ghaira, Allah ta'ala ce sai mu musanya musu da wani fatan ba wannan ba, liyaduma lahum alamul azabi, saboda me? Raɗaɗin azaban nan ya dawwama a kansu. Qala al-Hasan, wato Malam Hasan al-Basri yake cewa tunjijin nar fil yawmi, tanjijuhum an-nar fil yawmi 70,000 marra. A rana ɗan wuta idan aka sanya shi a wuta, fatan jikin shi zai nuki, zai nuna so 70. Kullama akalatu, duk lokacin da wuta ta ci fatan, ta ci fatan, ƙila lahum, sai a ce wa fatan kudu, ku dawo yadda kuke da, fa'adu kama kanu. Waɗannan fatin sai su dawo kamar yadda suke. Shine ma'anan kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wa qala Rubayya, Rubayya ya ce jildu ahadihim 40 zira, fatan ɗan wuta, kaurin fatan ɗan wuta ya kai tsawon tafiyan zira'i 40. Amma tare da haka wutan nan za ta cinye shi so 70 a rana. Wa batnuhu, Rubayya ya ce cikin ɗan wuta, law wudi'a fihi jabal, da za a ɗauki ƙatoton dutse a sanya a cikin shi, Da wasi'ahu, wato dutsen zai zauna a cikin nan dar maza zai ba matsala. Fa idza akalat an-nar juluduhu an-naru juludahu, idan wuta ta cinye fatun jikinsu, ko buddilu juludan gaira, sai a masanya musu da wasu fatu ba wannan. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, wato ya zuma ahalan nari fi nari hatta inna shahmahu inna baina shahmata udhun ahadihim ila atiqihi masiyati 700 am. Wato dan wuta kafin ya shiga wuta za a kumbura shi, zai girma har sai da za ta kai ma tsakanin kunni, gefen kunnen dan wuta zuwa kafaɗan shi, wato zai kai kimanin tafiyan shekara 70. Wa inna gilza jildihi 70 zira'a, fatan shi kuma kaurin fatan shi mafi karanci zira'i 70. Wa inna darasahu misla Uhud, haƙorin shi ƙwara ɗaya zai kai kamar dutsen Uhud. To yanzu sai ka sawwara ya girman jikin shi yake. Allah kaɗai ya sani. Saboda aljanna da wuta da kake gani, jiki irin nama nan, in aka sa ka aljanna ba abin da za ka yi, mutuwa za ka yi kawai in ana mutuwa. Ka san daɗi na kisa ko ba ya yi? A kun manta ne wani ɗan siyasa a ƙasar nan yana yawon kamfen, ya game da wani classmate nashi, classmate ɗin nashi ya ga ga bikin ci ba sai duk inda ya tunkara yana son ya cimma wannan aboki nashi, security su hana shi. Sai ɗauko irin child name ɗin nan, irin sunan nan na tun ana primary school, sai ya kwala mashi kira. Yalla kwai da ya kira sai ce a dakata, wanda ya kira sunan nan ya sani, wanda ya kira sunan nan ya sani. Sai ina yake? Aka zo da shi, aka yi da shege kana nan. Bayan na ya ba da abin da aka ce, to aka ci gaba da kamfen da shi. Da yamma aka je masauki, sai ai ba masauki za mu je ba, gidanka za ka kai. Aka je gida, ya ga gida dai masha Allah, gidan ya yi hannasu. Ya tausa, ya ce yanzu a nan kake rayuwa? Ya ce to gashi na Allah ya ji. Ya ci ne dan kaza kazanka baka gaya mana ba. Shi to waye gan? Ya ɗauko wasu 'yan miliyoyi ya bashi somantabi, ya kwana ba bacci. Sannan aka bashi, sai ko da ya je ɗauko kuɗi a akwati, aka zo aka aje kuɗi, yau ana buɗe akwati ya ga kuɗi, tun da ya haka shi da ya tafi. Aga bai ci ba, an ci mishi daɗi ya kashe shi, farin ciki ya kashe shi. Saboda haka a aljanna da ɗan wannan kankin kwan jikin da muke da shi, me za ka ji? Ba za ka ji komi ba. An maka wannan jiki mai ɗan sanwa ne, ɗan daɗin saboda ɗan abin nan dai na duniya. To haka nan kuma azaba. Ɗan wuta idan aka ɗauke shi aka sa shi a wuta da wannan jikin, me zai ji? Me wutan ma za ta san an kai wani abu? Ba za ta sani. Shi yasa sai an canza mashi samfurin halitta, an kamba, an kura shi ya huru. Allah ta'ala ya kare.
آمين.
Saboda haka abin nan, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu azab. Sai Allah ta'ala ya ce inna Allah kana aziza. Haka ne?
نعم.
Lalle Allah ta'ala ya kasance aziza, mabuwayi. Idan an ce mabuwayi, shine wanda ya fi ƙarfin kowa, ba wanda ya isa a gaban shi. Sannan hakiman, sannan kuma Allah gwani ne, mai hikima ne. Duk abin da ya tsara ba wanda ya sai su gyara su. Allah ya mana gudun. Sai Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Kaga wani usulubi na Alqur'ani, Duk inda kake a Qur'ani ana kawo maganan yan wuta, to sai kaga Allah ya biye da maganan yan aljanna. In aka yi maganan yan aljanna, sai an biye da maganan yan wuta. Wato shi suke ce ma uslubi targhib wa tarhib. Kullum idan aka bar mutum a kaifi ɗaya, to sai ya lalace. Idan aka ta nuna wa mutum jahannama, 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 wuta, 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 to ba ya sa ba sai ya ɗeba tsammani ya ga ba wata sauran, ba sauran rahama. Ko ba ga ne ba?
Gaskiya.
Idan kuma aka yi ta gaya mashi lagwada, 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 to sai ya gama to ai ma haka ne shi yana bin Allah ba shi. Ko ba ga wani?
Na'am.
To shi yasa in an beginning sai a beginning, ya zan kana tsakiya. To ko a wajen wa'azi haka ake so ka kasance, a wajen karantarwa haka ake so ka karanta. Kana bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Mun gane? Bayan an ga maganan in wuta, sai Allah ta'ala ce walladina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki da ƙwarai. Kaga duk inda Allah ta'ala ya magana imani sai ya kawo amalu, saboda imani wahdahu la yakfi, imani shi kadai ba zai wadatar ba, kuma aiki dama ba za a yi shi ba sai da imani, sai da imani. Shi yasa da ka yi aikin masu imani alhalin baka da aiki, ka yi aikin banza. Duk da malamai sun yi saɓani, kafiri wanda bai imani ba idan ya yi aikin kirki yana da lada ko baya da shi? Kafiri sai gina masallaci, kafiri sai ya kawo, sai ya gina makaranta, kafiri sai ga ana azumi musulmi ana shan wuya, sai ka gudun wanzo orodo ko abin nan, shi ma yana son iftaru sa'im, yana da lada? Malamai sun yi ittifaqi ko da Allah ta'ala zai ba shi lada, amma ladan ba zai masa amfani ba sai ya musulunta. Shine ma'ana wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna haba'an mansura. Za a rubuta masa ya ciyar, za a rubuta masa ya gina masallaci, za a rubuta masa ya gina makaranta. Amma pending gina masallaci, ginin makaranta, shi da mai azumi zai masa amfani ne in ya musulunta. In bai musulunta ba, ba aikin da zai masa. Za a zo da aikin gashi, amma sai ina wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna haba'an mansura. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyi guda uku a Qur'ani sun sauka ne kamar ka ce tagwaye. Yanda suka sauka haka ake so kai aiki da su. In ka ɗauki ɗaya ba ka yi aiki da ɗayan ba, to Allah bayya son ɗayan. Kaga al-iman wal amal salih, imani da aiki da ƙwarai. Aqimus salata wa atuz zakka, sallah da zakka. An ishkurli wa liwalidayka, da'a da godiya ga iyaye. Ko ba ga wani? In ka jima kana ibada amma tsakaninka da iyayenka babu kyau, to akwai matsala. Kuma wannan na daga cikin ƙalubalen da da yawa matasa ake fuskanta a yau. Ba wai ma matasa ba, har manya. Mutum yana da matsala da tsohon shi, mutum yana da matsala da tsohon shi, har mutum yana waye gari yana kallon tsohon shi shine ƙalubalen shi, shine matsalan shi a rayuwa. Tsohuwarsa ita ce ƙalubalen shi a rayuwa. Ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa. Wannan dai yana daga cikin manya-manyan alamomin da za su bayyana kafin tashin kiyama. Mun gane? Ya zan zai ba zai ma uwan shi kyauta ba sai ta hannun maman, sai ta hannun matan shi. In ta yi recommending kyautan shi kenan, in ba ta yi recommending ba ta ce a haba muna sa leshi tana sa leshi. Allah ya kyauta. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin. Allah ya ce za mu shigar da su wasu irin aljannatai. Jannat jam'i ne na janna, wanda yake kalmar aljanna ana nufin lambu mai yawan 'ya'yan ko kuma lambu mai yawan bishiya. Wanda wannan aljanna wato tajri min tahtihal anhar, ƙoramu na kowane irin nau'in ruwan daɗi na gudana a ƙarƙashi. Sannan ba shine abin burgewa ba, abin burgewa shine khalidina fiha abada. In an shiga za a dawwama a ciki har abada. Ko ba ga wani? Ai a gaya maka za ka dawwama a cikin daɗi ya fi daɗin da kake ciki daɗi.
Me yasa yaro ke tsamalmala? Ai da zaran ya kusa karewa hankali zai tashi. To haka nan kai ma duk daɗin da kake ciki tana ai zai kare, to akwai matsala. To shi yasa dan Allah ta'ala baiwa 'yan aljanna garanti, sai ce to khalidina fiha abada, za su dawama a cikin ta har abada. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, bayan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, wanda ma suke remedial a wuta sun gama, an dawo da su aljanna. Hadisi ya ce sai a zo da wuta, ai sai a zo da mutuwa bainal jannati wan nar, sai a zo da mutuwa da sifa ko sura irin na rago, sai a je ta tsakanin aljanna da wuta. Sai Allah ta'ala ya sa mala'iku sai a kalli 'yan aljanna, ce khuludun bila maut, dawwama za ku yi a gidan nan ba mutuwa. A kalli 'yan wuta su ma a gaya musu, dawwama za ku yi a gidan nan ba mutuwa. Sannan sai a yanka wannan mutuwa, shikenan mutuwa ita kuma ta mutu. Saboda haka wanda yake cikin daɗi a wannan lokaci ya san daɗin har abada. Dama shi aljanna yan an shiga ba a fita, wuta ne akan shiga daga baya idan aka cinye zunubin mutum sai kuma a fito da shi sai a je da shi aljanna. Kar Allah ka shigar da mu ta koda na sakan ɗaya. Allah ka sanya mu shiga aljanna karan farko. Ai innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar.
آمين.
Ku duba na karken da zai fito wuta ba. Hadisi ya tabbata wanda ya shiga cikin wuta ya fito, idan ya je aljanna fa sai fa yan aljanna sun gane fa ya remedial a wuta. Zai je da ɗan tabbai da alamomi wanda ke nuna cewa ga inda ya fito. A gwaba masa, sannan ya zo a sake sa shi a ruwa a wanke shi tas. Sannan Allah ta'ala ya ce mishi ya je aljanna. Kuma sai ya je aljannan, ƙalubale na gaba, sai ya je aljanna fa waje da hamal a sai ga aljanna ta cika ba sauran space. Sai ya dawo wajen Ubangiji, sai Allah na je gidan ya cika. Sannan Allah ta'ala ya ce mishi ya koma, yana da kwatankwacin jin daɗin duniya sau 70 a wani ruwaya. Sai ce a tastahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Sai ce ya Ubangiji, har abin har da izgili kake mini kana ubangijin talaka. Allah ce ba izgili ke maka, koma. Ko da ya koma karo na biyu sai tarar ga ƙaton gida nan duka na shi.
الله.
Haka ma kaga ya nan sha wuya ko? Ko ba haka ba ne ba, kuma an yi fargaba. To shi yasa ka roki Allah ya kai ka aljanna tun farko, kuma ka roki Allah ya firdausi. Na taɓa jin wani waye mai tawala wayo dai shi dai almuhim bai shiga aljanna ko ma wanne ne. Ka ji sakarewa. Annabi ya ce idza sa'altumullah ko fas'aluhu al-firdaus. In za ku roki Allah aljanna ku roke shi aljannan firdaus, fa innaha a'la aljanna. Firdaus ita ce mafi daukakiyar aljanna. Saboda haka mu ta roƙo Allah ta'ala shigar da mu aljanna.
آمين.
Allah ya mana gudunmu. Malam yake cewa wato zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramun ruwan daɗi na gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abadan, za su zama a cikin ta har abada. Ai hadha ikhbarun amma ali su'ada. Wannan ana ba da labari ne akan makoman mutanen kirki. Ai sanadkhuluhum jannatin, za mu shigar da su wasu irin aljannatai tajri fiha anharu, wanda ƙoramu na ruwan daɗi kowane iri na gudana a ƙarƙashi, fi jami'i fijajiha wa arja'iha, a kowane sasa na aljanna. Haisu sha'u wa aina aradu muqimina fil jannati la yamutuna, yanda suke so da inda suke so za su zauna a gidan aljanna ba za su mutu ba. Bayan sun shiga lahum fiha azwajun mutahhara, a gidan aljanna suna da mata, matan nan tsarkakakku. Lahum fiha zawjil jannati zawjatin mutahharat, wato a gidan aljanna suna da mata tsarkakakku minal aqzari, kowane irin ƙazanta, kowane irin datti matan aljanna ba su da shi. Ba yawu, ba majina, ba fitsari, ba kashi, ba haila, kuma babu haihuwa ballantana a fitar da jini. Ina fata mun gani. Amma saduwan da ake da mata a duniya akwai shi a lahira, sai dai na lahira babu mani. Ina fata mun gani. Saduwar da ake a da duniya da mata a biya buƙata, a aljanna idan an shiga aljanna akwai. Wato Ibn al-Qayyim ya wani magana ya ce kwanciyan aure a cikin shi fa'ida ne guda uku.
Fa'ida ta farko ya ce qada'ul watari. Duk lokacin da ma'aurata suke kwanciyar aure, to akwai nishaɗi na biyan ma juna buƙata, an biya buƙata. Na biyu ya ce ikhrajul ma, fitar da wani ruwa wanda tsaruwar ruwan a cikin jikin mutum yana iya cutar da lafiyarsa, ruwan ne kenan. Sannan na uku ya ce haihuwa. Waɗannan su ne abubuwa fa'idoji guda uku da ake samu a kwanciyar aure. Sai ce to a cikin guda ukun nan ɗaya ne ake samun shi a aljanna, sauran biyan babu su. Wanne ne? Shine qada'ul watan, akwai aljanna. Amma ikhrajul ma ma fil ma, fitar da wannan ruwa a aljanna babu shi, haihuwa a aljanna babu shi. Gayar abin da ya tabbata ga wanda Allah ta'ala bai kaddara masa haihuwa ba a duniya, idan ya ƙorafi, to Allah ta'ala baya barin ɗan aljanna ya ƙorafi. Da zaran Allah ta'ala ya fahimci mutumin nan yana son ɗa, ya mutu da goron ɗa, abin da ya tabbata a cikin hadisi, Allah ta'ala zai sa sai wani abu kamar ka ce getsa. Na ba da mun gane. Idan ya yi getsa, wannan getsan zai fitar da wasu ‘'ya'ya gwargwadon yadda yake so, da irin nau'in da yake so, da kalan da yake so. Ina ba da mun gane. Wannan shine abin da ake ta fama da mutane shekarun baya can, ana za a haihu aljanna ko ba za a haihu aljanna. Ina ba da mun gane. Wannan shine ma'anar wannan hadisin a dunkule. Allah ya mana gudun. Amma a ce za a haihu, za a yi jini, za a yi naƙuda, a ba dai aljanna. Mun gane. Allah ta'ala ya ce wato walan fi jannati zawjatu mutahharatin min al-aqdar wal adha. Qala Mujahid, malam Mujahid wato almajiran Abdullahi dan Abbas ya ce mutahharatin min al-bawl, ba sa fitsari, wal haid ba sa al'ada, wal nakham ba majina, wal bizaq ko abin nan ba majina kuma ba kaki, wal mani ba mani, wal walad kuma ba maganan haihuwa ko ba da. Wa nudkhiluhum, Allah ce za mu shigar da su zillan, wani irin inuwa zalila mai ni'imtarwa, ai zillan da'iman, za mu shigar da su wata ni'ima madawwamiya, wato wata inuwa madawwamiya, la tansahu shamsu, wanda rana ba zai cuto wannan inuwar ba, wala haram babu zafi, wala harra fihi wala ba, babu zafi da zai cutar da mutum, kuma babu tsananin sanyin da zai cutar da mutum. Alal Hasan, malam Hasan al-Basri ya ce wasu bai annahu zalil, an sifanta wannan inuwar da cewa horarren ni'ima ne, li'annahu la yadkhuluhu ma yadkhulu dhillud dunya, saboda me? Shi inuwar aljanna irin abin da kan dan gitto wa inuwar duniya, to ba a samun wannan inuwar lahira. Yanzu duk inda bishiya ta kai da inuwa, ya ko wani lokaci da za ka ga sai ga inuwar yana ko wani abin nan yana ɗan ketowa, ranan yana ɗan shigowa, kuma inuwar na raguwa. To shi yasa nan da Allah ta'ala tashi siffanta ni'imar aljanna sai ce dhillan zalila, ba irin na duniya ba. Mun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudunmu. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, inna fil jannati la shajaratu, wato a gidan aljanna akwai bishiya, yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqtawha, wato matafiyi ƙwararre mahayi akan abin hawarsa zai tafiyan shekara 100 a ƙarƙashin inuwa ɗaya na bishiyan aljanna, bai kuma kai ƙarshenta. Kaga wannan yana ƙara tabbatar mana da gaskiyar maganar da muka yi cewa sunan aljanna dai sai ka shiga, ya girmanta yake sai dai ka gani kawai, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala shi ta da mu. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A canfi da aka yi ɗazu.
Na'am.
Wani hadisi na nuna cewa ba canfi sai a cikin abu guda biyu.
Na'am.
In ban manta ba, dabba, abin hawa da kuma yauwa ko gida ko mace.
Almar'a. Mace. Ko gida.
Eh. To wani ƙarin bayani malam zai mana anan? Kenan aka ce an canfa wani dabba ko aka buge shi ko kuma mace.
Abinda malamai suke cewa da manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce la shu'uma illa fi isnain, wani ruwayan talasa, wato babu shu'umci sai ga abu guda biyu. Wani ruwayan ya ce uku, ya ce dabba, gida, wato abin hawar mutum ko gidan mutum, Wani ruwayar ya ce ko matan mutum, ya ce in kana shu'umu fi shay'in, ya ce fa fil mar'a. Har idan akwai shu'umci a wani abu, wato ana samun shu'umci ne ga mace. Waɗannan hadisai sun inganta. Sai malamai suka ce abin da ake nufi a nan shine waɗannan abubuwa da annabi ya ambata, idan ka lura da su da kyau, wasu abubuwa ne wanda rayuwar ɗan adam baya rabo da su a koda yaushe. A koda yaushe ɗan adam yana rayuwa da iyalinsa. A koda yaushe ɗan uwa ɗan adam yana da alaƙa da abin hawarsa. A koda yaushe ɗan adam yana da alaƙa da makwancin shi ko wajen zaman shi. To duk lokacin da aka ce kana da alaƙa da abu, kullum kana tare da shi, to za ka samu cewa ka fi samun jarabawa a cikin wannan abu. Ina ba da magana. Shi yasa a can ya ce har idan akwai shu'umci to fa fil mar'a. Bi ma'ana har idan ana yawan mutum jarrabawa, to ana mutum jarrabawa ga matarsa. Jarrabawan nan kuma yakan zo ta hanyoyi mabambanta. Ko dai a jarrabe shi da san nata wanda ya wuce kima har ta gane haka, ta ga wallan shi ta rinka masa abin da bai dace ba. A daidai lokacin da take azabtar da shi, shi kuma baya kallon laifinta, sai ma dai yana kallon ku ne ba ku gane ba, ba ku fahimci hajiya ba ne. Kun gane ko? Ko kuma cikin nau'in jarrabawan shine ana samun mace ka auro ta, kana son ta, tana son ka, bisa kuma duk harsashen da kai abin da ya bayyana maka wanda ya tabbata a sunna aka ce a iya auren mace dan shi, ka bi, sai kuma Allah ya maka jarrabawa ashe ba haka take ba. Ina ba da mun gane. To haka nan abin hawanka ai maka jarrabawa a ciki ta hanyar rashin lafiyarsa da wasu hawadis su dinga bijiro maka. Ina ba da mun gane. To a taƙaice waɗannan shine ma'anan wannan hadisi. Har idan akwai shi'unci ga mace, akwai shi'unci to akwai ne ga mace, ko kuma shi'unci yana ga gida ko yana kan dabba. Shi yasa malamai suka ce to yanzu misali wanda Allah ta'ala ya masa jarrabawa, gida ne yake da shi, sai aka yi masa jarrabawa, musibu suna yawan samun shi a gidan, ‘yan fashi sun hana shi sukuni, ko wasu matsaloli suna yawan faruwa a gidan, to alama ce ta rashin imani ya bar gidan? Idan mace ce rashin zaman lafiya ya yawa, to rashin imani ne rabar ita? Sai malamai suka ce a'a, zai iya tashi a wannan gidan, zai iya rabuwa da wannan mata, zai iya canza wannan abin hawa, kuma wannan bai shafi imaninsa. Wallahu ta'ala ala ba taimake mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وباركنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب